Barkanmu da safiya tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya a wannan rana ta Laraba 23 ga watan Zulƙida shekara 1446 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 21 ga watan Mayu na shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ta bayar da umarnin da dukkan tallace-tallacen magungunan gargajiya a fina-finan Hausa da kuma waɗanda masu sayarwa ke yi akan titi ta hanyar makarofon a jama'a. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Abdullahi Sani Suleiman shine bayyana hakan a wata sanarwa da aka fitar, inda ya ce ana yawaita take dokoki da aka faɗa na duba tallace-tallace kafin a fitar da su. Suleiman ya ce hukumar ta lura cewa mafi yawan tallace-tallacen magungunan gargajiya da ake yi a bainar jama'a a titina ko kuma waɗanda aka saka a fina-finan Kannywood ba a miƙa su ga dubawa ba kafin amince da su. Don haka hukumar ta bayar da wa'adin mako guda daga ranar 21 ga watan Mayu na shekarar 2025 domin a miƙa dukkanin kayan talla don amincewa, ba haka ba za a fuskanci fashin doka.
To nan kuwa tsohon daraktan hukumar har samar da magunguna da kayayyakin asibiti ta jihar Kano, Hisham Imamuddin, da kamfaninsa na Bayo ga wato Kinotic Pharmacy suna fuskantar tuhuma a gaban kotu dangane da zargin almundahana. Rahotanni sun bayyana cewa gwamnatin jihar Kano ta gurfanar da su ne a bisa tuhumar laifuka da suka danganci ƙarya da kuma badakala a matsayin ma'aikaci da kuma almundahana, harama da yin ƙarya. Mai shari'a Barista Zaharaddin, wato mai gabatar da ƙara Barista Zaharaddin Kofar Mata, ya shaida wa kotun cewar laifukan an aikata su ne a Kano tsakanin shekarar 2021 zuwa shekarar 2023, sai dai waɗanda ake tuhumar sun musanta laifin. Alƙalin da ke sauraron shari'ar Joseph Faruk Lawal ya ba da umarni a ci gaba da yin amfani da wato ci gaba da yin amfani da belin gudanarwa har sai an saurari buƙatar belin a ranar 28 ga watan Mayu na da muke ciki.
A wani ɓangaren kuma, ma'aikatar muhalli da sauyin yanayi ta jihar Kano ta samu nasarar samun hukunci a kotu kan Usman Abdullahi da wasu mutane huɗu saboda barin awaki suna yawo ba tare da kulawa ba har suka lalata shuke-shuken da gwamnati ta dasa a gefen titunan Lodge Road da kuma Race Course. Shari'ar, wanda barista Bahijja Hajj Aliyu ke jagoranta, ta tabbatar da cewa abin da suka aikata ya saba wa sashi na 7 a cikin baka na dokar kula da lafiyar jama'a ta jihar Kano ta shekarar 2019, wadda ta haramta duk wani aiki da zai iya kawo illa ga muhalli ko lalata kayan more rayuwa. Awaki 17 da suka mallaka sun barka suna yawo ba tare da kulawa ba, inda suka lalata shuke-shuken a ƙawata gari da na tsabtace iska da gwamnati ta dasa domin kyautata muhalli da kuma inganta lafiyar iska. Kotun ta same su duka masu laifi, inda ta yanke musu hukuncin zaman gidan yari na wata guda ko kuma biyan tara. Kowane daga cikin su an tsara shi zai biya naira 25,000, sannan umarce su da su biya naira 100,000 a matsayin diya.
To nan kuwa an kafa wani kwamitin ƙwararru mai mambobi 15 domin kula da kafa kwalejin fasaha ta Gaya wadda gwamnatin jihar Kano ta kaddamar. Kwamitin, wanda mataimakin gwamnan jihar Kano Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo shine wanda kuma shine kwamishinan ilimi mai zurfi na jihar Kano zai jagoranta, wa ya jagoranci kaddamarwa kenan, ya umarci mambobin akan su aiki tukuru kuma su bi ka'idojin aikin nasu yadda ya kamata. Kwamitin da ya ƙarƙashin jagorancin Dr. Hadi Bala Yahaya, sai kuma sakatare, wato wanda ya kasance sakatare, babban sakatare na ma'aikatar ilimi mai zurfi ta jihar Kano, yayin da Shehu Sani Dauda daraktan gudanarwa da kuma ayyuka aka tabbatar da cewar wato shi ma zai kasance sakataren kwamitin. Haka kuma a cikin mambobin kwamitin da akwai Farfesa Abba Garba Gaya. Aikin su shine haɗawa da kuma tantance dukkanin kayayyaki da ya kamata a samar na more rayuwa da kuma gine-gine a wurin da aka tsara za a samar da kwalejin wadda za ta kasance ta fasaha a Gaya da ke karamar hukumar ta Gaya.
A wani Labarin kuwa, hukumar gyaran hali ta Najeriya ta ƙaddamar da babban bincike domin gano fursunoni bakwai da suka tsere daga cibiyar gyaran hali da ke Ilesha a jihar Osun bayan ruwan sama da ya haifar da karyewar tsaron wurin. Bayan faruwar lamarin ranar Talata, babban daraktan hukumar Sylvester Ndidi Nwakuche ya ba da umarnin a yi bincike nan take domin gano yadda fursunonin suka tsere. Nwakuche ya ce hukumar na aiki tare da sauran hukumomin tsaro da shugabannin al'umma domin kama waɗanda suka tsere sannan a mayar da su gidan yarin. A wata sanarwa daga Umar Abubakar, mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na hukumar, an roƙi jama'a da su bayar da haɗin kai da bayanai da za su taimaka wajen kamo fursunonin.
To nan kuwa, wani kwamandan ƙungiyar 'yan tada ƙayar baya wanda ya bayyana kansa a matsayin Sabon Shekau ya yi barazanar fuskantar tsanani ga babban hafsan sojojin Najeriya Janar Christopher Musa da malaman addinin Musulunci da jami'an tsaro da kuma wasu al'ummomi da ke goyon bayan yaƙi da 'yan ta'adda. Wannan barazana dai ta biyo bayan gargaɗin da Janar Christopher Musa ya da harshen Hausa, inda ya sha alwashin cewa 'yan ta'adda za su miƙa wuya ko kuma a halaka su ga baki ɗayansu, wanda sojojin Najeriya ke ci gaba da kai musu farmaki. A cikin wani bidiyo da aka saki kuma PR Najeriya ta fassara daga Hausa zuwa Turanci, ɗan ta'addan ya aika sako na tsoratarwa ga Janar Christopher Musa, yana mai kiran shi da kuma rundunar sojojin Najeriya da su daina yaƙi da 'yan tada ƙayar baya. Ya bayyana cewa kamar kakanninsa, wato kamar magabatansa kenan, Christopher Musa ba zai iya kawar da ƙungiyar ta Boko Haram ba. Har ila yau ya ayyana yaƙi da dukkanin sojojin Najeriya ba tare da la'akari da addininsu ba, yana mai bayyana su a matsayin abokan gaba ne kuma zai yaƙi da su ya ƙarfinsa.
A wani ɓangaren kuma, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya dawo Najeriya bayan halartar bikin rantsar da sabon Papa Roma na 267, Leo na 14, a Roma da ke ƙasar Italiya. Shugaban, wanda ya isa filin jirgin saman kasa da kasa na Nnamdi Azikiwe da misalin ƙarfe 6 da minti 50 na yamma, manyan jami'an gwamnati ne suka tarbe shi. An tuna cewa shugaban ya halarci taron farko na sabon Papa Roma a ƙarshen mako bisa gayyatar sabon shugaban cocin na Katolika.
To ana shan labaran barka da asubar daga nan mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM. Zama kuma iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. To madalla, za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. Yanzu labaran za su tsallaka ƙasashen ƙetare, inda Birtaniya da Faransa da kuma Kanada suka yi gargaɗi a kan halin da ake ciki musamman ga Isra'ila, inda suka yi barazanar ɗaukar matakai masu tsanani idan har aka ci gaba da ƙara tsananta harare a Gaza. A cikin wata sanarwa da aka fitar dai a jiya Talata, Firaministan Birtaniya Keir Starmer da kuma shugaban Faransa Emmanuel Macron har ma da Firaministan ƙasar Canada Mark sun yi kira ga Isra'ila akan ta dakatar da hare-harenta na soja, sannan kuma ta tabbatar da ganin ta ba da damar shigar da kayayyakin jin kai ba tare da bata lokaci ba. Shugaban agaji na jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya da Tom Fletcher ya bayyana cewar yara 14,000 na iya mutuwa a Gaza a cikin awanni 48 masu zuwa idan har ba a dawo da kayayyakin agaji ba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamnatin jihar Kano ta sake buɗe cibiyar samar da takin gida ta Ɗorayi a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin ƙarfafa shirin sarrafa shara zuwa dukiya wanda aka ƙaddamar domin inganta sarrafa shara da bunƙasa noma da ƙirƙirar ayyukan yi. Wannan ya fito ne cikin wata sanarwa da kwamishinan muhalli da sauyin yanayi Dr. Dahir M Hashim ya sanya wa hannu. Dr. Hashim ya ce sake buɗe cibiyar ya samu ne saboda goyon bayan gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, kuma mataki ne mai muhimmanci na samun muhalli mai tsafta da kuma lafiya. Ya ce cibiyar za ta taimaka wajen canza shara zuwa taki wanda zai bunƙasa ƙasa da lafiyar jama'a tare da taimaka wajen kiyaye nau'in dabbobi da tsirrai.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a ɓangaren na harkokin wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta yi bankwana da Kevin De Bruyne a wata muhimmiyar nasara da ta doke Bournemouth da ci 3-1 a jiya Talata domin ƙara musu damar shiga gasar cin kofin zakarun Turai ta kakar gasar wasa mai zuwa.
A ranar irin ta yau a 21 ga watan Mayu shekarar 2023 ne girgizar ƙasa mai ƙarfin awo 6.8 ta afku a gabar tekun arewacin Algeria mai nisan kilomita 70 da gabashin Algiers. Akalla mutane 2,200 ne suka mutu a girgizar ƙasar ta farko.
Tubi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama akwai maimacin kanusu. Kuma tun da farko an ji cewa gwamnatin Kano ta haramta tallace-tallacen magungunan gargajiya da ba amince da su ba a cikin fina-finan Hausa da kuma wuraren taruwar jama'a. Fursunoni bakwai sun tsere daga wani gidan yari da ke Elisha a lokacin da ake tsaka da ruwan sama, sai dai hukumar gyaran hali ta ce ta kaddamar da bincike. Wani kwamandan ƙungiyar 'yan tada kayar baya yi barazana ga shugaban tsaron ƙasa, inda ya ayyana yaƙi da sojoji a Najeriya. A ƙetare ko Birtaniya da Faransa da kuma Kanada sun yi gargaɗin hukunta Isra'ila saboda yaƙin Gaza. Ice abincin giwa idan ta kici ta kwana da yunwa. Ice abincin giwa idan ta kici ta kwana da yunwa, karin magana kenan a wannan rana ta Laraba. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, sai Abdulrahman Balaraba Isa wanda shine tsara labaran kamar yadda.